To masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Kamar da muka muku alƙawari a makon da ya gabata, muka kawo muku yadda waɗannan mutanen cikin garin birnin Kano suke aikin sharar wannan maƙabarta mai tarihi a Kano, wato maƙabartar Alhaji Ado Ɗandolo. Kuma sun muku bayanin cewar ita wannan maƙabarta kusan mutane rukuni biyu ne suke aiki a cikin gurin. Akwai wanda suke aiki na gwamnati da ake ba su tallafin allowance, da kuma wanda suke na sa kai domin samun lada. Kuma a wancan bidiyon namu da ya gabata kun ga yadda suke kuka akan yadda ba a kawo tallafi, musamman ƙasa. Duk wannan gurin da kuke gani daji ne, kamar yadda za ku kalli nan bayana yadda yake da ciyawa tun ta damunar da ta gabata, gashi nan cunkus a ciki.
Allah ta fi 30 ma.
Amma kullum su suke zuwa suke sharewa. Kuka kalli nan gurin, duk inda suka share ne da kansu. Kuma kamar yadda suka faɗa, ba a kawo musu wani tallafi da za su iya samun na abinci ko kuma abin da za su sha yayin da suke aiki, balantana kuma kayayyakin ƙasa. A nan gurin rami ne na wani kabari da ya rusa, kuma gashi ne guri ne mai matuƙar haɗari domin gurin kwanciyar wani babban maciji ne. Kamar yadda shi Jinjiri Yunwa ya mana bayani cewar macizan kala-kala ne, kuma mun ga ramukan su, akwai ramin macen macijin da kuma namijin macijin. Kuma a baya ma mun ga wani a kwance a cikin wani rami, wanda nan gaba za mu iya komawa bakin ramin ko idan ya fito mu haska muku shi. Don haka yanzu sai ku biyo mu ku ga yadda wannan maƙabarta take da kuma irin ayyukan da ake yi na gyaran maƙabarta fi sabilillahi. Don haka ake kira ga mutane da su kawo waɗannan masu aiki ba dare ba rana na sa kai a gudunmawa ta kayayyakin aiki da suke buƙata domin yin wannan aiki, musamman yadda ake ganin ramuka damuna ta kusan faɗuwa. Wannan ramukan idan damuna ta faɗi zai zamanto babban haɗari, domin kabarurruka za su ci gaba da riftawa, kuma wannan haɗari ne ga mutanen cikin garin birnin Kano, duba da yadda manya-manyan dabbobi, musamman ƙwarika irin su macizai, suke cikin wannan maƙabarta da ta daɗe ana binne al'umma a nan jihar Kano. Don haka za ku ji ta bakin waɗannan masu aiki irin ƙalubalen da suke fuskanta da kuma hanyoyin da ya kamata a bi domin a taimaka musu. Don haka sai ku biyo mu sannu a hankali. To da farko ga ni ga ɗaya daga cikin jagororin waɗannan masu sharar maƙabarta, wanda idan ba za a manta ba a wancan bidiyon mu da ya gabata an ga shi kuma an ji muryarsa da yake ta bayani akan wannan aiki da suke yi. Da farko za mu so ka ƙara maimaitawa masu kallon mu sunanka.
Sunana Jinjiri, wanda aka fi sani da Yunwa.
To Jinjiri, ga shi yau ma mun kuma dawowa. Wancan tattaunawa da muka yi da kai ta ja hankalin mutane a duniya, duba da yadda suke nuna jin ƙai da kuke ƙoƙarta gurin wannan gyaran maƙabarta. To za mu so mu ji zuwa yanzu gashi kun kuma dawowa, ya aka kwana game da wannan shara da kuke ta maƙabarta?
Wallahi mu dai muna aiki fi sabilillahi. A masu taimaka mana har ga Allah mutum uku ne zuwa huɗu 'yan unguwa.
To yanzu misali wannan kayan aiki da baro da tebur da magirbi da kuke buƙata.
Da teburi da magirbai Da adduna.
Eh, zuwa yanzu misali kuna buƙatar kamar irin baro kamar guda nawa kenan?
Kamar ko guda biyar in ya samu ko huɗu ala amfana, sai mu haɗa da wanda muke da shi. Tunda wani zubin muna gayyato 'ya'yanmu da 'ya'yan 'yan uwa, muna zuwa sama da mu 15, 20.
To yanzu kamar misali waɗannan baro guda biyar idan kun same su kenan, za a ba ku dama duk kowane ƙarshen mako ku fito ku yi wannan aikin shara da kuke maƙabarta?
Har koyaushe ma muna zuwa in Allah ya yarda, amma yanzu daga gobe sai bayan sallah saboda azumi da zai kama.
To duba da cewar gashi sharar nan har yanzu da yawa, ga duk da dai nan duk faɗin gurin gashi kun riga kun share kun taho ciki. To daga nan zuwa bayan sallah kuna ganin za ku iya gama wannan aiki, misali ku cimma zuwa bakin katanga ta can titi da ya shigo wajen gidan kurkuku?
In dai ba In Allah ya yarda, in dai matsalar kayan aiki ta samu, ba damuna ce ta sauka ba, sai mun je can, haka muka yi buri. Tsakani da Allah.
To kun je irin ma'aikata, na'am, ina jin ka.
Muna kuma buƙatar in damuna ta kama a ce muna da injin feshi irin na goya nan da ake fesa da magunguna, inda shi maƙabarta ba ta yi duhu ba. Tunda mu abu muke fi sabilillahi, in dai za a da wannan inji da masu taimakawa da magani, to mu za mu sadaukar da kanmu mu zo mu yi wannan aiki.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.